Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Murtala Faruku Sanyin na sauran abokan aiki muka sake dawa a shirinmu na hantsi na yau ranar Talata, 5 ga watan Disamba na shekarar 2023. Bayan labaran duniya kashi na farko, za ku ji cewa sannan sojan Najeriya da ke jihar Rivers ta fara rabon kayan tallafi ga ɗalibai a yankin Niger Delta. Kamar kowace ranar Talata, zage shirin 'yan ƙasa da hukuma na Mahmud Ibrahim Kwari, inda shirin na wannan makon zai mai da hankali ne akan muhawar da ake yi kan taron ƙasa game da yadda za a tsara sabon kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar, sai kuma sharhin jaridun Nijar. Amma kafin nan, ga Murtala Faruku yana da halin da duniya ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan hantsi, ga kuma cikakkun labaran duniyar. 'Yan sanda a Berlin na gudanar da bincike kan wani yunkurin kone-kone da aka yi a safiyar jiya Litinin a ofishin wata ƙungiyar 'yan adawa ta Iran. 'Yan sanda sun faɗa a wata sanarwa cewa membobin ƙungiyar sun lura da harshen wuta a tagar ginin da ke gundumar Schmargendorf a birnin Berlin da misalin ƙarfe 2:15 na safe, kuma sun yi nasarar kashewa kafin wutar ta bazu a ciki. Babu wanda ya sami rauni, kuma ana ci gaba da gudanar da binciken 'yan sanda. Sanarwar bata bayar da ƙarin bayani ba, bata kuma bayyana kowa ke da alhakin kai hakan ba. Ƙungiyar 'yan adawa ta Iran, NCRI a taƙaice, ta yi ikirarin cewa maharan da ke da alaƙa da gwamnatin Iran sun yi yunƙurin kai harin ne ta hanyar jefa kayan wuta a kan ginin. NRI wani reshe ne na mayaƙan jihadin Mujahideen Khalq, wacce Iran ke kallonta a matsayin ƙungiyar ta'addanci, kuma Amurka ta taɓa ayyana ta a matsayin haka har sai da aka fitar da ita a shekara ta 2012. Ƙungiyar EU ma ta cire ƙungiyar daga jerin ta'addanci a shekara ta 2009. Prime Ministan ƙasar Hungary Viktor Orban ya buƙaci da kada yunkurin Ukraine na shiga ƙungiyar tarayyar Turai ya kasance a cikin ajandar taron kolin ƙungiyar ta EU da za a gudanar a ranar 14 zuwa 15 ga watan Disamba. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban majalisar tarayyar Turai Charles Michel, wanda zai jagoranci taron a Brussels, Orban ya nace kan cewa da farko akwai buƙatar tattaunawa mai muhimmanci game da makomar Ukraine a Turai. Kana kuma ya yi gargaɗin cewa tilasta yanke shawara kan lamarin na iya wargaza haɗin kan ƙungiyar ta EU. Orban, wanda ake ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin abokan shugaban Rasha Vladimir Putin a Turai, ya ci gaba da cewa Ukraine tana da lokaci a gabanta kafin kasancewa memba ta ƙungiyar EU. To sai dai bai fito karara ya ce ƙasar Hungary za ta hau kujerar naki kan duk wani yunkuri na buɗe tattaunawar shigar ƙasar Ukraine ba, amma barazanar ta fito a fili. Wata kotu a ƙasar Ghana ta yanke hukuncin zaman gidan kaso ga wata 'yar ƙasar China bisa samunta da laifin haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar da ke yankin Afirka ta Yamma, a cewar lauyanta a jiya Litinin. Lamarin da ya kawo ƙarshen shari'ar da aka fara tun a shekara ta 2017, tare da yin ƙarin haske kan yadda 'yan ƙasar China suke da hannu a wannan harkar. Kotun da ke Accra, babban birnin ƙasar, ta yanke wa Aisha Huang hukuncin ɗaurin shekaru 4.5 da kuma tarar kuɗi sedi na Ghana 48,000, wato kiyasin dala Amurka 4,000, saboda gudanar da aikin haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda lauyan Huang, Hope Agbaudo, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Huang, wacce ba iya jin ta bakinta ba, da farko ta musanta aikata laifin, amma ta sauya shawara inda ta karɓa laifin a yayin da ake ci gaba da shari'ar. Abawodo ya ce ya roƙi kotun da ta ɗora mata tara ta kuma kore ta daga ƙasar a maimakon ɗaure ta, kuma ya ce shi da Huang har yanzu suna kan shawarar ko za su ɗaukaka ƙara.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Rundunar sojan Najeriya da ke aikin samar da tsaro a yankunan da ake ayyukan haƙar ɗanyen mai a yankin Niger Delta mai arzikin mai, ta fara rabon kayan abinci da kuma kayan karatu ga ɗaliban makarantu a yankin Eleme da Onne da ke jihar Rivers. Ɗaliban da suka amfana da shirin sun gode wa rundunar, inda suka ce wannan tallafi zai taimaka musu wajen karatunsu. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto ya aiko mana da rahoto kan hakan.
A baya-bayan nan ne dai rundunar sojan Najeriya ta ƙaddamar da wani shirin ba da tallafi tare da nufin taimaka ma al'ummomi daban-daban da ke sassan yankin Niger Delta mai jihohi shidda. Rundunar dai da ke aikin samar da tsaro a harabobin ayyukan haƙar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta bisa jagorancin Major General JB Abdulsalam da ke zaman shugaban runduna ta shidda da ke birnin na Fatakwal, ta fara ziyara ne a garin al'ummomin Eleme da kuma na yankin One, inda aka fara karɓar kayayyakin littafai da biruka, haɗi kuma da kayayyakin abinci irin su Indomi da ma shinkafa. Laftanar Kanal I.A. Manga shine shugaban bataliya ta 29 ta dakarun sojan Najeriya a jihar Rivers, ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
On behalf of the General Officer Commanding 6th Division, Major General J.H. Abdulsalam, hereby present you.
Yana cewa ne, a madadin shugaban rundunar sojan Najeriya, musamman a shiya ta shidda a birnin na Fatakwal, ina farin cikin gabatar muku da waɗannan littattafai na karatu da sauran kayayyakin abinci a matsayin tamu gudunmuwa domin bunƙasa sha'anin ilimi ga al'ummomi, musamman ƙananan yara maza da mata. Haka kuma mun zaɓi ƙaramar hukumar Eleme ta jihar Rivers domin ta zama ta farko waɗanda za su amfana da wannan tallafi. Haka kuma mun ba da irin wannan tallafi musamman a jihohin Bayelsa da kuma jihar Akwa Ibom. Sarkin garin na Eleme ya bayyana murnarsa matuƙa dangane da wannan tallafi na rundunar sojan Najeriya.
I'm very, very grateful.
Yana cewa ne, ina jinjinawa dakarun sojan Najeriya kan ɗaukar wannan mataki, musamman na ba da tallafi, kuma labudda hakan zai ƙara ƙwarin gwiwa musamman ga matasa wajen neman ilimi a sassa daban-daban na yankin na Niger Delta. Haka kuma ina kira gare ku da ku kauce ma shan miyagun ƙwayoyi wanda zai sa ku samu nasara a inda kuka dosa. Su ma dai ɗalibai da suka amfana da waɗannan kayayyaki musamman na karatu sun bayyana farin cikinsu, ga ma abin da suke cewa.
I feel very good and excited for this gift. It's a great gift.
Ya zama wajibi mu miƙa godiyanmu ga rundunar sojan Najeriya, kuma muna cike da farin ciki musamman na samun wannan kyauta daga dakarun sojan ƙasar. Wannan gudunmuwa za ta taimaka ma karatunmu. Muna godiya ga mabuwayi. Ita ma wata da ta amfana ta ce.
Giving us this book is trying to encourage us by taking our studies further and giving us
Wannan tana cewa ne, lalle na yi murna matuƙa musamman da samun wannan tallafi, kuma wannan zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa, haka kuma zai sa mu mai da hankali sosai musamman ga karatunmu. Muna godiya sosai da wannan gudunmuwa. Rundunar sojan Najeriya dai da ke aikin samar da tsaro a harabobin ayyukan haƙar danyen mai a yankin na Niger Delta ta ce wannan tallafin yanzu ma suka fara. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Murtala ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Mataimakin mai ba da shawara kan harkokin tsaro a fadar shugaban ƙasar Amurka ta White House, John Finer, ya jagoranci wata tawagar Amurka zuwa birnin New Delhi a jiya Litinin, inda ya bayyana wani kwamitin bincike da India ta kafa domin gudanar da bincike kan yunkurin da bai sami nasara ba na kashe wani ɗan awarin Sikh a ƙasar Amurka. Fadar White House ta faɗa a wata sanarwa a jiya Litinin cewa Finer ya amince da kafa kwamitin binciken na India don gudanar da bincike kan mummunan makarkashiyar da aka shirya a Amurka da kuma muhimmancin hukunta duk wanda aka samu da hannu. A makon da ya gabata, ma'aikatar shari'ar Amurka ta yi zargin cewa wani jami'in gwamnatin India ya jagoranci wani shiri da bai yi nasara ba na kashe wani ɗan awarin Sikh a ƙasar Amurka, yayin da ta sanar da tuhumar wani mutum da ake zargi da kitse yunkurin kisan kan. Jami'an Amurka sun bayyana sunan wanda aka yi yunƙurin kashewar da Gurpatwant Singh Pannun, ɗan awarin Sikh kuma ɗan ƙasa a Amurka da Canada. A martanin da ta mayar, India ta nuna damuwarta kan yadda aka alakanta wani daga cikin jami'an gwamnatin ta da wannan maƙarƙashiyar.
Wadda ta nisanta kanta da ita tare da cewa ta saɓa wa manufofin gwamnati. An tara kuɗi sama da dala Amurka 950,000 domin magani ga ɗaya daga cikin ɗalibai na kwalejin 'yan asalin Falasɗinu da aka harbe a Vermont, kuma yanzu haka ya sami mutuwar jiki daga ƙirjinsa zuwa ƙasa. Wani shafin tattara kuɗaɗe na yanar gizo da iyalansa suka buɗe a ranar Asabar ya bayyana cewa an harba harsashi a ƙashin bayan Hisham Awartani. Shi da abokansa biyu, waɗanda duk suke a manyan makarantun Amurka, suna kan ziyartar dangin Awartani a Burlington. Iyalansa sun ce suna kan hanyar zuwa gidan kakan nasa ne aka harbe su ukun a wani harin da ba su san hawa ba balle sauka. An kama ɗan bindigar da ake zargi da kai harin a gidansa na Burlington, to amma kuma ya musanta aikata laifuka uku da ake zarginsa na yunƙurin kisan kai.
A gaida Murtala Faruku Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kafin mu kai ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
Lallai shugaba adali ne sirrin zaman lafiya, in ya so ai zaman lafiya, in ya ƙi ko a tashi sama. Lallai shugaba adali ne sirrin zaman lafiya, in ya so ai zaman lafiya, in ya ƙi ko a tashi sama. Amshin waƙa ta in ka ji hujjar bari in buɗe maka. Ai mulki ni'ima ce ta Allah, sannan shi ne hanyar halaka. In ka yi adalci shugaba, to Allah za ya saka maka. In ka zamo mai son zuciya, to Allah ba shi dafa maka. Adalcin nan a bayyane yake, je malamai su buɗe maka. Yi matalakawanka hidima, Allah ne za ya dafa maka. Idan za ka bi rigima, kai ce kai ka fi son ai haka. Bayan haka ba daidai ba ne, haka dole ta sa ai haka. Kai amfani da ƙarfin mulki, ka manta ba shi ɗore maka. Don haka shugaba adali, wannan baya bi rigima. Lallai shugaba adali shi ne sirrin zaman lafiya. Talaka ƙarayin haƙuri, mulki domin ka ake. Makarantar da ba abin zama, nan ne 'ya'yanka suke. In ka ga mai tafiya a ƙasa, ka bincika talaka yake. Wanda ke banga siyasa, ka bincika talaka yake. Wanda kake yi domin sa, abin shi kai makaho kake. Gidan shi sai da mai ma iso, kai ko naka a fili yake. In ya so za ka gan shi kawai, in ya ƙi ba shi nan zai fake. Ya kake ta da jijiyar wuya akan wanda gudun ka yake? Duk sanda ka ɗebo rigima, wallahi kanka za ta fake. Dan Allah dan uwa talaka, ƙyale su can ka bar rigima. Lallai shugaba adali shi ne sirrin zaman lafiya. Talaka na son ci gaba, shugabanni ke jan rigima. Yancin ka talaka in ka nema, sai a ce ka ja rigima. Shugaba in ya san adalci, ya san duk yadda zai azama. Ya bi komai cikin maslaha, ba lallai ba a tashi sama. In ko son zuciya ya fi.
Madalla, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Muna kuma yaɗa shirye-shiryen ne akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kuna kuma iya sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a voahausa.com. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci.
Na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci.
Masu saurare, assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Mu ra'ayinmu, mu abin da muke so, ma'aikatan gwamnati ko ina a jaye harkar siyasa bisa kanta.
Mu ɓangaren mu mata, inda har ana so a ga hasken tahiya, dole mata sai an bar barin su baya.
In doka ce, a san irin dokar za taka. In tsari na zaɓe ne, a san irin wanda za a tsaya. In tsari na siyasa na, a san irin tsarin siyasa za a sa shi.
Muka shawari mun ka to a gaskiya ya kamata a takaita tsohi wanda ke so su amshi mulkin ƙasa, saboda mafi yawa in tsohin nan suka in mutu ya tsufa ba shine ke mulki ba, makarabbai ne ake sawa ya tsufa su yi ta aiki.
Yau shirin na ɗauke da tsokaci ne kan halin da ake ciki game da muhawarar da ake yi kan taron ƙasa game da sabon kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko na mace.
Madalla. Masu ware, tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum na jamhuriyar Nijar a watan Yulin bana, ɗaya daga cikin matakan da hukumomin sojin ƙasar suka ayyana ƙarƙashin Janar Abdulrahman Tchiani shine batun jin ra'ayin jama'a dangane da yadda za a shata sabon daftarin tsarin mulkin ƙasar. Wannan mataki, a cewar jami'an gwamnatin sojin ta Nijar, shine zai baiwa 'yan ƙasar zarafin ba da tasu gudunmawa kan abubuwan da suke muradin gani an shigar cikin sabon kundin mulkin, wadda zai kai ga mayar da ƙasar ta farkin demokaradiyya. Abokin aiki Haruna Mamman Bako na Birnin Konni ya haɗa mana rahoto game da halin da ake ciki dangane da wannan yunkuri da tafka muhawara na jin ra'ayin jama'ar ta Nijar.
To tuni dai aka soma waɗannan muhawarori ta hanyar kwamitoci da ke kumshe da ƙungiyoyin ma'aikata da ɗan siyasa da na mata da matasa da manoma da makiyaya da ma sauransu a matakai na ƙananan hukumomi, gundumomi da na jihohi, inda daga bisani za a haɗe a mataki na ƙasa. Abdullahi Kado shine shugaban kwamiti na gundumar Birnin Konni, ya yi mini bayanin ababen da suka sanyawa a gaba a tarurrukan muhawarorin da suka gabatar.
Transition shekara nawa za ta yi, kuma menene matakai na gaba-gaba wanda ya kamata a ɗauka domin Nijar ta gyaru? Cikin matakai mun saurari mutane kuma mun ba da ra'ayi. Mu ra'ayinmu, mu abin da muke so, a sa ma'aikatun gwamnati ko ina a jaye harkar siyasa bisa kanta. Magana siyasa wanda iya a sa shi wurin da ya kamata. Magana ta biyu, ya kamata kowane ɗan Nijar, kowane ne, yanzu aiki ne na ƙasa, kowace siyasa kake, in kana cikin masu mulki wanda aka ma juyin mulki, in kana cikin 'yan adawa, to kakka tsaya kana cewa wancan ɗan adawa ne yanzu ko kuma wangan shi ne mai iko. Yanzu kowa mai iko ne a Nijar, saboda kowa ikon ƙasar shi yake so ya maido da martaba shi. Kenan abu da muke so, ya kamata duk a bar magana siyasa bisa kan wagga harka, bisa wagga harka tamu, wagga tahiya tamu, ba magana siyasa ba ta haƙaƙin siyasa. Kenan ya kamata duk mutanen Nijar don Allah su yi ƙoƙari mu aje harkar siyasan nan sai mun gyara ƙasar mu.
Ɗaya daga cikin ababen da suka sha kawo cikas ga tafiyar siyasa a jamhuriyar Nijar shine rashin cika alkawali ko bin doka game da kason da ya kamata ɗebewa ɗiya mata a mukammai na siyasa da na aikin bariki, wanda ya kai ni ga tuntuɓar wata 'yar ƙungiyar fararen hula cewa da Hauwa Mena domin jin komi suke jira ga waɗannan tarurruka na ƙasa game da tilasta 'yan siyasa a nan gaba damawa da ɗiya mata.
An kafa kwamiti na yanda an ka kafa shi duka cikin jihohi, kowace jiha an kafa shi, kuma nan Konni ma an kafa wannan kwamiti. To mu ɓangaren mu mata, inda har ana so a ga hasken tahiya, dole mata sai an bar barin su baya. Kenan nan ma bai kamata ba in ana tahiya ana barin mata baya. A dai ba mu kason da ya rataya namu, a bar ware mu ana maida mu bayan nan.
Waɗannan muhawarorin na dai gudana ne yanzu haka a dukkan ƙananan hukumomi 266 da gundumomi 63 da jihohi 8 na jamhuriyar Nijar, wanda zai share fage ga babban taro na ƙasa da zai yi shimfiɗa ga shatawa ƙasar sabon kundin tsarin mulki, wanda a ciki za a bayanin kowane irin iko ne ƙasar za ta runguma a nan gaba da ma wane ne ya dace ya yi siyasa Kuma da wane ne abin zai haramta gare shi? Jafaru Sarkin Shanu da Salisu Shugaba sun yabawa wannan tsari da suka ce ya sha bamban da abin da an sha gani a can baya, inda ake zaɓen mutane da ke shiga wata majalisar dokoki ta riƙon ƙwarya ta soja tare da yin kofi na kundin tsarin mulki na ƙasar Faransa da ya saba wa al'adodi da addinai da zamantakewar 'yan Nijar, maimakon masanan Nijar ɗin su yi amfani da iliminsu da fasaharsu don ƙirƙiro da kundin tsarin mulki da zai dace da ƙasar su.
Canji na farko da aka fara kawo shine wannan ba mutane dama su da abu kai ma ciwo, dan wani gami ka san lokaci baya abu na mutane ciwo ba su hanyar su, amma wannan sun ba da dama mutane su ba da nasu ra'ayi bisa ga abin da suke buƙata ƙasar su samu. In doka ce, a san irin dokar da taka, in tsari na zaɓe ne, a san irin wanda za a tsaya, in tsari na siyasa na, a san irin tsarin siyasa za a tsaya. Sun ba da dama. Kaga kenan wannan shine a canji na farko wanda ba a taɓa gani ba yanzu a kan shi.
Cikin incin kan da ake nema, incin kai na gida an fara samun shi. Tun dai shekarun baya ba mu taɓa ganin irin haka ba. Za a nemi ra'ayin 'yan ƙasa bisa kundin tsarin mulki, sai dai kawai a kawo mana shi daga waje ko kuma a tara wasu 'yan tsararrun mutane su je ya mai su tsara shi. To gaskiya Allah, wayan ga soja za mu musu godiya ga wagga dama sun ka ba.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe ta. Kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka, kowa ya gani zai zage ka.
Jibo Chamogo, wani dan fafutuka na ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, cewa yi wannan mataki da hukumomin mulkin soja suka ɗauka na baiwa kowane ɗan ƙasa damar ya tsoma bakin shi a cikin shirye-shirye na tsara yadda za a tafiyar da riƙon ƙwarya da ma kundin tsarin mulki, to abu ne wanda ya daidai.
Kowa a yi da shi ya zamanto cewa abun ga ba a bar wani baya ba kuma ba a mance da wani ba. To in ana ta da irin salon mulki da ta yadda shi, to shine alheri, shine zaman lafiya cikin ƙasa. Ça c'est la vraie gouvernance politique wanda za ta sa a cimma buri, shine zaman lafiya et la paix définitive.
A cewar shugaban ƙungiyar 'yanci da walwala Abdullahi Kado, bugu da ƙari shugaban kwamitin da aka girka a gundumar Birnin Konni domin gudanar da wannan tattaunawa, su dai ra'ayinsu shine a nan gaba duk wanda zai takarar neman shugabancin ƙasa kar ya wuce shekara 50 ko shekara 55.
Shugabanni wanda za su takara daban-daban, muka ce kundin tsarin mulki na Nijar banda shi da kuskurimar da an kai ba daɗe ba, an ka ce ɗan Nijar bakin shekara 60 ya ƙare aiki, bakin shekara 60 ya tsufa, ɗan biro ne gare ka ɗan ƙarami, aka ga shekara 60 ya kamata ka bar wannan biro ɗin, baka iya aiki. To ta kaka za a ɗauki ƙasa gaba ɗaya a baka bayan ka wuce shekara 60? Muka shawari mun ka ce to a gaskiya ya kamata a takaita tsohi wanda ke so su amshi mulkin ƙasa, saboda mafi yawa an tsohin nan suka in mutu ya tsufa ba shi ne ke mulki ba, makarabbai ne ake sawa ya tsufa su yi ta aiki. In son samu ne da mu mun ka ce ba na ce ba taro ya ci, in son samu ne ya kamata a tsaye da abin nan daga shekara 50. Dan shekara 50 yana iya aza takara, dan shekara 55 yana iya aza takara, amma da ka kai 60 to ba kai ba ƙasan mu, ba kai ba baka mulkin ƙasa gaba ɗaya. Ana iya azaka wasu mukammai daban-daban saboda ai amfani da experience ɗinka. Mai shekara 50 kaga in ya takara yana iya yayi manda biyu, wato da shekara 50 ya hau 55 ya ƙara aza takara, ya yi 50 60 an ƙare. To shi ko dan mai shekara 55 ana iya barin shi aza, amma shi ko manda guda za a rubuta ba cikin kundin tsarin mulki, manda guda zai yi shi kenan, daga shi bai ƙara aza wata, saboda in ya aza zai kai dan shekara 65 yana mulkin mu. Shi ko cikin kundi an ce mai shekara 60 ko da ɗaya ko da biyu ko da ɗan biro ne yake riƙe ya ta ritaya.
'Yan ƙasar Nijar na zura idanu ne yanzu haka domin ganin ko a wace alƙibla ce muhawarorin nan gaba za su karkata ƙasar a daidai lokacin da ake ci gaba da yin addu'o'i a ko'ina a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin samun sauƙin halin da ta samu kanta a ciki.
To Allah ya kyauta, masu saurare, ƙarshen shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau kenan, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum.
Yau ga wasu nan su ke nukura don mun san yance mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, yanzu kuma lokaci ne da Sulamu Mumuni Barma zai kawo mana sharhin jaridun Nijar.
Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Aïr Info, wacce ta rawaito cewa kotu ta yi watsi da buƙatar ba da belin wasu tarin jigajigan hamɓararriyar gwamnati da ke tsare a kurkuku tun a ranakun farkon juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Jaridar ta ce daga cikin waɗanda alkali ya ƙi ba da belin su a ranar Juma'ar da ta gabata har da shugaban dakatacciyar jam'iyyar PNDS Tarayya Foumakoye Gado da Mamman Sani Muhammadu, wato ɗan tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou. Jaridar L'Enquêteur na cewa rikicin siyasar Nijar na ƙoƙarin shafar baki ɗayan yankin Afirka ta Yamma, a bisa la'akari da irin hayaniyar da takunkumin ƙungiyar sai da yawo ya haddasa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen yankin ke shirin gudanar da taro a ranar 10 ga watan Disamba. Jaridar ta ce wannan taro abu ne da ake ɗauka tamkar wani zakaran gwajin dafi, domin shawarwarin da za su fito a ƙarshe na iya ƙarfafa ɗorewar ayyukan ƙungiyar ko kuma su kasance waɗanda za su tarwatsa ta, a yayin da a ɗaya ɓangare ƙungiyar Jason Sahel ta fara shure-shuren mutuwa bayan da Nijar da Burkina Faso suka bi sahun Mali, wato suka fice daga ƙungiyar mai mambobi biyar. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce shekaru kusan 40 bayan ƙaddamar da yaƙi da cutar sida, hukumomin kiwon lafiya da ke bayani albarkacin ranar cutar sida ta duniya, wato 1 ga watan Disamba, sun yi nuni da cewa an samu nasarori a fanni da dama na wannan yaƙi a Nijar, inda aka daƙile hanyoyin baza ƙwayar cutar tsakanin uwa da ɗanta. Haka kuma an shawo kan matsalar ɗaukar ɗawainiyar magungunan yara da suka kamu da wannan cuta. Sannan an yi galaba wajen faɗakar da jama'a buƙatar canjin tunani. Jaridar ta ce domin ƙara ƙarfafa nasarorin da aka samu, hukumomin lafiya sun ƙudiri aniyar matsakaimi wajen ayyukan gwaji domin rigakafin yaduwar ƙwayar cutar ta sida. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To Hafiz, a taƙaice, 'yan sanda a Berlin na gudanar da bincike kan wani yunkurin kone-kone da aka yi a safiyar jiya Litinin a ofishin wata ƙungiyar 'yan adawa ta Iran. 'Yan sanda sun faɗa a wata sanarwa cewa mambobin ƙungiyar sun lura da harshen wuta a tagar ginin da ke gundumar Schmargendorf a birnin Berlin da misalin ƙarfe 2:15 na safe, kuma sun yi nasarar kashewa kafin wutar ta bazu a ciki. Prime Ministan ƙasar Hungary Viktor Orban ya buƙaci da kada yunkurin Ukraine na shiga ƙungiyar Tarayyar Turai ya kasance a cikin ajandar taron kolin ƙungiyar ta EU da za a gudanar a ranar 14 zuwa 15 ga watan Disamba. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban Majalisar Tarayyar Turai Charles Michel, wanda zai jagoranci taron a Brussels, Orban ya nace kan cewa da farko akwai buƙatar tattaunawa mai muhimmanci game da makomar Ukraine a Turai. Kano kuma ya gargaɗin cewa tilasta yanke shawara kan lamarin na iya wargaza haɗin kan ƙungiyar ta EU. Wata kotu a ƙasar Ghana ta yanke hukuncin zaman gidan kaso ga wata 'yar ƙasar China bisa samun ta da laifin haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar da ke yankin Afirka ta Yamma, a cewar lauyanta a jiya Litinin, lamarin da ya kawo ƙarshen shari'ar da aka fara tun a shekara ta 2017, tare da yin ƙarin haske kan yadda 'yan ƙasar China suke da hannu dumu-dumu a wannan harkar. Mataimakin mai ba da shawara kan harkokin tsaro a fadar White House John Finer ya jagoranci wata tawagar Amurka zuwa birnin New Delhi a jiya Litinin, inda ya bayyana wani kwamitin bincike da India ta kafa domin gudanar da bincike kan yunkurin da bai sami nasara ba na kashe wani ɗan awarin Sikh a ƙasar Amurka. An tara kuɗi sama da dala Amurka 950,000 domin magani ga ɗaya daga cikin ɗalibai na kwalejin 'yan asalin Falastinu da aka harbe a Vermont, kuma yanzu haka ya sami mutuwar jiki daga ƙirjinsa zuwa ƙasa. Wani shafin tattara kuɗaɗe na yanar gizo da iyalansa suka buɗe a ranar Asabar Ya bayyana cewa an harba harsashi a ƙashin bayan Hisham Awartani.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, da kuma da ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana, ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shiri, ciki har da noma tushen arziki. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin, musamman Murtala Faruku Sanyinna da ya karanto labarai, sai kuma Solomon Abo da ya daidaita mana sauti da ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe, sallama da ku daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.